Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu kuma da farin cikin sake kasancewa da ku a wannan sabon littafi mai suna Sanadin Kenan, wanda Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno Ummu Ashman ta rubuta, inda zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinta. Don haka sai ku ci gaba da yi mata subscribing domin dacewa da wa'innan labarai da ake suburbuɗo muku masu daɗi da nishaɗi har da annashuwa. Cikin natsuwarsa ya nufi wurin da aka adana domin wanke hannu a cikin ofishin nasa. Ya zare safar hannunsa yana jin zuciyarsa kamar za ta fito waje saboda tsantsar ɓacin rai. Ya rasa wata kalma zai yi wa abokinsa amfani da ita wajen tunatar da shi illar da ke cikin abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Mus'ab, shawara na zo nema a wurinka, amma kake so ka caza min ƙwaƙwalwa. Wanda aka kira da Mus'ab bai yi magana ba, ya ci gaba da wanke hannayensa da ruwan Dettol. Yana jin gefen kansa yana shirin tarwatsewa. Dole ya nufi ma'adanan magungunansa ya ciro wani farin magani. Ya ɓalli biyu ya watsa a bakinsa tare da kora maganin da ruwa. A take ya haɗiye tare da rintsa idanunsa yana karanto addu'a a can ƙasan zuciyarsa. Suleiman, tashi ka bar min ofis don Allah. Mus'ab ya furta bayan ya nemi wuri ya zauna. Suleiman ya saki murmushi sannan ya ce, me yasa kake son fifita Salima akan ni babban amininka? Salimar nan fa matata ce ba matarka ba. Dakata don Allah. Ya dakatar da shi tare da miƙewa ya ɗauki rigarsa ta sama ya kama hanyar ficewa. Bayan ya tattara wayoyinsa har ya kai bakin ƙofa ya juyo yana yi masa wani irin kallo. Idan ka ga dama ka kashe Salima, kamar yadda ka ce ne, matarka ce ba matata ba. Daga ƙarshe ka ji tsoron Allah, kamun Allah baya sallama, baya ƙwanƙwasa ƙofa. Sannan ka nuna Salima marainiya ce, gudun hijira ta tsinci kanta a ciki, ba ita ta ɗora wa kanta ba. Allah ne ya jarabce ta da kasancewa a haka. Da sauri ya fice ya bar shi a ofis ɗin. Suleiman ya ɗan yi shiru, daga bisani ya bi bayansa. A wajen mota ya same shi yana shirin buɗewa ya sha gabansa. Mus'ab, ya kamata ka fahimce ni. Ta yaya zan ci gaba da zama da Salima ita ɗaya a matsayin mata? Ga ta 'yar gudun hijira, don masifa ga lalurar yoyon fitsari. Haba Mus'ab, yoyon fitsari fa ake magana, ba wai lalurar ulcer ko kuma ciwon kai da za ka iya shan magani yanzu anjima ka ji ya warke ba. Don Allah me yasa zan yi ta zama da ita a haka? In dai maganar gaskiya kake so, ya zama dole in ƙara aure, tunda ba ni na ɗora mata larurar ba. Mus'ab ya yi masa wani irin kallo mai cike da tsana. Da kyau, ba kai ne ka ɗora mata larurar nan ba, Allah ne ya ɗora mata. Ka cuci 'yar mutane, kana tunanin za ka iya haɗa taura biyu a baki ne ka iya taunawa? Ka yi kuskure Suleiman. Da hanzari Suleiman ya dube shi cike da mamaki ya ce, na cuci 'yar mutane fa ka ce, ta yaya zan zama sanadin waɗannan masifun da suke tare da ita? Wa ya sani ma ko har cutar nan mai karya garkuwar jiki ta kwaso a wajen yawonsu na gudun hijira. Wallahi Alhaji ya cuce ni, ya cuci rayuwata. Ya rasa da naƙasasshiyar da zai haɗa ni sai wacce ta ƙare rayuwarta a ƙarƙashin gada. Mus'ab ya kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi sai kallon Suleiman yake kamar yau ya fara ganinsa. Tunani barkatai suka cunkushe masa ƙwaƙwalwa. Da sauri ya ture shi gefe ya shige motarsa. A yayin da ya tashi motar da a guje ya bar harabar asibitin cike da saƙe-saƙe. Yarinyar ƙarama tana fuskantar barazana a dalilin faruwar ƙaddararta. Ya kamata a yanzu ta ɗanɗani farin ciki ko yaya ne. Ta yaya zan iya canza maka rayuwa Suleiman? Mus'ab ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa. So yake ya daina tunanin abin da ya shafi rayuwar Salima, bare kuma har a kai ga shiga hurumin da babu ruwansa. Suleiman yana komawa gida kai tsaye ɗakin da ya ware domin Salima ya shiga. Tana zaune ta yi tagumi duk da ledan fitsarin da ke jikinta, hakan bai hana ɗakin ɗaukan zarni ba. Gaba ɗaya ta susuce ta zama tamkar mahaukaciya. Yadda ta zura mashi idanu ya sa ya haɗa rai. Me yasa kike yi min irin kallon nan? Ta saki murmushinta da take yawan jifansa da shi a duk lokacin da tijararsa ta motsa masa. Na gaya miki zan ƙara aure ko? Ta gyaɗa kai alamun eh. Ya sake cewa, ko kin gaji da zaman in mayar da ke ƙarƙashin gada? Da sauri ta girgiza kai tana son yin kuka. Idan da abin da ta tsana ta ji ya ambata, ba zai wuce ƙarƙashin sansanin da suka yi gudun hijira ba. Wurin yana tuna mata da abubuwa masu hargitsa ƙwaƙwalwa. Hakan ya sake tunzura shi. Ke kuwa wace iriyar mayya ce? Haba, ni ban taɓa ganin 'ya mace da ke gudun asalinta ba sai ke. Na zaci kafin zuwan Alhajinmu a can kike rayuwa. Menene sabo a ciki? To zan gyara maki wani ɗaki daga tsakar gida ki koma can. Kada amaryar ta kasa zama a gidan nan saboda zarni. Sai yanzu ta buɗe baki ta yi magana. To, na gode. Duk rashin imani irin na Suleiman, sai da jikinsa ya so ya yi sanyi. Da sauri ya yi fatali da ɗan ragowar imaninsa ɗin, ya sa kai ya fice yana zub da yamu. Kamar yadda Mus'ab ya gargaɗi kansa akan zai fita lamarin Suleiman da matarsa, hakan ce ta faru. Ya tattara su ya watsar, ya ci gaba da sabgoginsa. Ko haɗuwa suka yi sai dai su yi wata hirar, amma baya yi masa maganar Salima, bare har a kai ga zancen aurensa da yake shirin ƙarawa. Duk da a can ƙarƙashin zuciyarsa akwai wani abu mai tsananin kaifi da yake yawaita yankansa a kan Salima. Duk dauriyarsa da kau da kai, wannan abun ya ƙi daina tado masa da zancen Salima. Ya rasa wannan wani irin tausayi ne, baya son sanarwa mahaifiyarsa abubuwan da ke faruwa a gidan abokinsa Suleiman. Duk da bai taɓa aure ba, amma ya san girma da darajar ‘ya mace a rayuwar aure. Ba zai taɓa manta yadda aka yi Suleiman ya auri Salima ba, ba zai manta kaifin hankali irin na Salima ba. Mace ce da rayuwar duniya ba ta gabanta, bare ƙyale-ƙyalen cikinta. Ya furzar da zazzafan huci, yana jin kamar ya je ya ƙwato Salima da ƙarfi, ya sada ta da likitan da ya san irin wannan lalurar tasu ta yoyon fitsari. Yana zaune gaba ɗaya yau ya kasa duba marasa lafiya ko guda ɗaya. Shi kansa yana da buƙatan a duba lafiyarsa. Suleiman ya shigo yana fara'a. Tunda Mus'ab ya yi masa kallo ɗaya ya ji baya son ya sake yi masa na biyu. Don haka ya kau da kansa gefe kawai ba tare da ya iya furta komai ba. Mus'ab, kwana biyun nan kamar baka da lafiya. Mus'ab ya ɗan ja tsaki tare da ƙoƙarinsa na son basarwa ya ce, ni ma kwanakin nan ina jin jikina babu daɗi. Ya aikin? Sai da ya nemi wuri ya zauna ya ajiye katin ɗaurin auren a kan teburin Mus'ab sannan ya ce, sai ka kwanta kai ma a duba ka. Ga katin ɗaurin auren nan an kawo, sai mu je mu rarraba wa abokanmu. Ya ƙarashe yana washe baki kamar zai furta wata magana, sai kuma ya fasa tare da jinjina kai. Allah ya sanya alkhairi, ka je ka samu su Abdul ku raba, ni bana jin daɗin da zan iya wannan aikin. Duk yadda Suleiman ya so ya bashi haɗin kai, abin ya faskara. Dole ya ɗebi katin ya bar masa saura ya ce, ka ɗauki waɗannan ka ba ma likitocinku na nan, na tafi. Mus'ab bai ce komai ba, yana kallon shi ya fice, ya janye idanunsa daga irin kallon da ya bi shi da shi, ya kwantar da kansa yana jin wani irin tausayin Salima yana ratsa shi. Yarinya ƙarama da cutar yoyon fitsari. Ya kasa nutsuwa, ta yaya Suleiman zai ƙi kai yarinyar nan asibiti a yi mata aiki? Ta yaya mai ilimi kamar Suleiman zai ce wai ba a warkewa daga cutar yoyon fitsari? Dama akwai jahilai a cikin masu ilimi? Wata nurse ta shigo da sauri ta ce, Doctor, akwai mara lafiya da ke buƙatar taimakon gaggawa. Babu yadda zai yi da ya wuce tashi ya je ceton rai. Idan zai biye Suleiman, babu ko shakka shi kansa sai ya rasa abin da ake kira hankali a jikinsa. A daddafe ya kammala aikinsa na ranar, ya lallaɓa ya koma gida. Bayan ya yi wanka ya natsa ya zauna a falo. Ya zura wa TV idanu. Hajiya Asiya tun kwanaki 2 take kula da ɗanta, baya cikin natsuwarsa. Ta ƙaraso tana kallon abincinsa har ya huce bai ci ba. Kai Mus'ab, idanunsa ya juya zuwa kallon inda take. Bai yi magana ba sai idanu da ya zuba mata, kamar mai tunanin abin da zai ce mata. Wani abu yana damun ka ne? Lafiyarka kuwa? Ka san akwai ciwo mai horo da rashin cin abinci ko? Ko da yake ka fi ni sanin hakan. Sunkuyar da kanshi ya yi ƙasa yana wani nazari. Daga bisani ya ɗago ya ce, Umma, wai dama soyayya ta gaskiya sai da mai lafiya ake yin ta? Umma ta girgiza kai ta ce, idan akwai soyayya da gaske, lalura ba komai ba ce bare har ta taka matsayin wargaza tausayi. Me yasa ka yi min wannan tambayar? Mus'ab ya yi ajiyar zuciya, ya gyara zamansa sosai ta yadda yake fuskantar Hajiya, sannan ya ce, Suleiman ne yake wulaƙanta Salima saboda tana fama da lalurar yoyon fitsari. Ban san gurin wane doctor ya kai ta ba, kasancewar ita kanta Hajiyarsa ta tsane ta, tsana mai tsanani. Kin san dai yadda aka yi auren nan. Bayan na dawo daga tafiyar nan da na yi, Suleiman ya same ni ya ce mini wai an tabbatar masa Salima ba za ta sami lafiya ba. A yadda ya nuna mini baya son in duba lafiyar matarsa. Haka zalika ya kasa kai ta wani wurin a duba lafiyarta. Umma, yanzu haka Suleiman aure zai ƙara nan da sati ɗaya. Alhaji dai ya zuba musu idanu, da shi da Hajiyarsa suke rawansu suke kuma kiɗarsu. Hajiya Asiya ta yi salati tare da dafa ƙirji. Yanzu ina ita Salimar take?
Mus'ab ya ƙura wa mahaifiyarsa idanu. Ita ma kenan da bata ganta a cikin halin da take ba a yanzu. Ina ganin tana gidansa. Umma, na yanke shawarar zuba wa Suleiman idanu. Ya yi abin da yake so. Duniya ce tana da faɗi, tana ɗauke da azuzuwa mabambanta. Sannan ta baza rassanta, yana da daman da zai ɗauki duk irin ajin da ya ga dama. Ya ce mini Salima ba matata ba ce, hakan ya sa dole na ƙara janye kaina. Umma ta jijjiga kai sannan ta ce, ka ƙyale shi, kada wata rana ya ce kana son matarsa shi yasa kake matsa masa. Gabansa ya yi wani irin faɗuwa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Umma, so fa kika ce? Ta ɗaga kai alamun haka take nufi. Daga nan ya ja bakinsa ya yi shiru. Yau Asabar ya yi daidai da ranar da aka ɗibar wa Suleiman a matsayin ranar da zai mallaki matarsa Asma'u. Ya fito yana walwali, ya ji alamun numfarfashi. Har zai wuce ya dawo. A bakin ƙofar ɗakin mai kama da bukkan wasan yara ya tsaya ya ce, menene haka kike yi kamar mai shirin haihuwa? Muryarta ba ta fita sosai ta ce, kaina ciwo yake mini, ka taimaka min da magani, ina jin wani abu kamar allura yana tsikari na. Nan da nan zuciyar Suleiman ta sanar da shi tsabar kishi ne ke ɗawainiya da ita, take so dole sai ta ɓata masa biki. Sai ki jira ni sai na kammala abubuwan da nake yi. Salima, don Allah kada ki ɓata min biki, don Allah. Bana so masu kawo amarya su san kina cikin gidan nan. Kamar yadda kika rufa wa kanki asiri kika yi shiru har aka gama danki, haka nake so ki yi har a kawo amarya a tafi. Idan kuwa kika ƙi ji, ke ce za a fita duniya ana yi maki dariya, ana cewa mai yoyon fitsari. Ita dai Salima ba fahimtarsa take yi sosai ba, tana riƙe da kanta da hannu biyu-biyu da take ji yana juya mata. A duk lokacin da ciwon kan ya matsa mata tana shiga wani hali. Sai dai har ciwon ya gaji ya daina babu wanda ya taɓa bata ko magani, bare a kai ga zancen binciken dalilin irin wannan ciwon kan. Wataran har zabura take yi idan ya tsikare ta. Suleiman bai jira komai ba ya sa kai ya fice abinsa. Mus'ab ya samu da ƙyar ya je ɗaurin auren. Bai jira komai ba ya wuce gida. Abokai suka yi ta cigiyarsa bayan an kai amarya an watse ne. Suleiman ya zo har gida ya matsa wa Mus'ab akan dole sai sun je sun kai shi gurin amarya. Dole Mus'ab ya tashi suka tafi. Tun daga bakin ƙofar gidan yake baza idanu, ya rasa dalilin faɗuwar gaban da yake fama da ita tun shigowarsa gidan. Sai dai har suka gama gaisawa da amaryar babu Salima, babu dalilinta. Yana son tambayar inda take, amma kalaman ummansa suna yi masa yawo a tsakiyar kansa. Suleiman ya tashi domin ya yi musu rakiya. A lokacin idanun Mus'ab ya hasko masa wani ƙaramin ɗaki da bai san da shi ba. Suleiman, me za ka yi da ƙaramin ɗaki haka? Kai ba yara ba, bare in ce ka yi musu wurin wasa ne. Mus'ab ya yi tambayar yana ci gaba da kallon ɗakin kamar mai ƙoƙarin gano abin da aka ɓoye a ciki. Hantar cikin Suleiman ya karta da ƙarfi, sai da ya daidaita natsuwarsa sannan ya ce, kai ka san ko na fara tanadin zuwansu ne? Sauran abokan suka yi dariya suna yi masa shaƙiyanci. Shi dai Mus'ab bai motsa daga wurin ba, wata zuciyar tana sanar da shi ya leƙa ya ga menene a ciki. Suleiman ya sake daburcewa a lokacin kuma ɗaya daga cikin abokan ya ce, ahab, mun yi babban mantuwa kuwa, ina uwar gida? Ambatar uwar gidan da Musa ya yi ya sa Mus'ab juyowa gaba ɗaya ya zuba wa Suleiman idanu ta cikin hasken lantarkin gidan. Suleiman ya waske da cewa, ta gaya mini kanta yana ciwo, shi yasa ban kirawo ta ba. Mus'ab ya saki ajiyar zuciya sannan duk suka yi waje. Da sauri ya rufe gidansa yana ajiyar zuciya. Bai san dalilin da yasa yake tsananin shakkar Mus'ab akan Salima ba. A wannan daren Mus'ab ya gagara runtsawa, sai kaiwa yake yana komowa, cike da saƙe-saƙen mai zai je ya dawo, a wane hali Suleiman ya bar Salima. Da sauri ya girgiza kai ya ɗauki makullin motarsa ya yi falo da sauri. Kai Mus'ab, ina za ka je a cikin daren nan? Gaba ɗaya ƙafafunsa sun riƙe, ya rasa mai zai ce mata. Dole ya juyo yana murmushi. Umma, na mance abu a cikin mota, zan je in ɗauko. Umma ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi wanda ya tabbatar masa da samun natsuwarta. Sannan ta nemi wuri ta zauna a nan falon ba tare da ta koma ciki ba. Dole ya tafi ya buɗe motar ya ɗauko takardun bogi da dama can a cikin motar ya bar su, sannan ya sake dawowa. Tana nan zaune ya yi mata sallama ya wuce ɗakinta. Shi kansa ya san ba zai iya barcin ba. A hankali ya jawo wayarsa ya tura saƙo kamar haka: ka ji tsoron Allah. Ya kifa wayar kawai a ƙirjinsa yana jin bakinsa yana masa ɗaci.
Kiran waya ya shigo a lokacin da idanunsa suke a lumshe. Ko bai duba ba ya san daga ina kiran ke fitowa. Kiran gaggawa ake yi masa daga asibitinsu. Ba zai iya taɓuka komai ba, don haka ya ci gaba da rufe idanunsa. Bayan Suleiman ya gama kintsawa, yana shirin zuwa ga amarya, ya ga saƙon text. Kamar zai share, sai kuma ya tsinci kansa da son ganin saƙon menene, duk da zuciyarsa tana sanar da shi ba zai wuce na fatan alkhairi ba, kamar yadda aka yi ta tururuwan turo masa saƙon taya murna akan aurensa. Yana gama karantawa gabansa ya faɗi da ƙarfi. Gaba ɗaya ya mance da rayuwar wata Salima, ya mance mata biyu gare shi, ba guda ɗaya Asama'unsa ba. Kalamai ne marasa yawa, amma sun yi matuƙar tasiri a zuciyarsa. Tunawa da yadda suka yi kafin ɗaurin aurensa da Salim.